Akwai ranar da su Abdul Ahmad, su Ali Nuhu, su waye, sai suka shiga, aka yi, akwai Kannywood Vanguard. Sai aka shiga, sai aka yi meeting cewa ya kamata harkar fim ɗin a tsarkake ta. Irin yannan wannan magana da na yi ta cewa a tsarkake ta, ai kaza, ai kaza. Aka yi contributing, Allu ya bada miliyan 2, waye ya bada miliyan 1, waye, aka tara kuɗaɗe wajen miliyan 10 akan za a je a zauna da lauyoyi da kuma a fitar da dokoki, a bawa shugabanni ƙarfi, a san waye, a yi mata ƙofa wajen shigowa, a tantance duk aka yi.
Wannan shine.
Wannan fanna maka magana wata 3, 2 baya aka yi, uku ne aka yi wannan abu. Triple R dama akwai ta, amma ba Triple R Kano ba ce. Triple R su kamfani ne da rijistarsa da komai. Akwai mutane mutum tara ne ko mutum takwas ne suke tafiyar da ƙungiya a wannan, wai ba ƙungiya ba, kamfanin. Da aka je aka yi wancan, ni ba tunani na ne wannan nake gaya ma, ko kuma in ce iya abin da ni Na yi tunani ne, ba wai abin da wani ya gayan ko kuma nake da garantin ma hakan bane, amma dai ina tunanin hakan.
Abin da ka sani.
Kawai sai aka zo aka yi taro a Tahir, har minista Hannatu Musawa Ta zo taron, aka gama taro.
Sawa, na ji wannan labarin.
Ai mutumin abokina sai hankalin sai tashi kaf, ai za a gama cin kasuwar Kannywood babu shi a ciki bana. Kawai bayan kwana 2, 3 sai kawai Sai ya mai da ita Triple R, shi ma sai ya jawo.
Shi mai Triple R ke. Inna.
Sai aka yi kashin dankali, shi ma sai ya fusgo. Ka fahimce ni?
Na'am.
Saboda me? A tunaninsa wancan abin da ake yi, so ake yi a kange yan Kannywood daga shiga siyasa, ko a kange su daga bin wani, ko kuma a'a, su kansu taro suka yi kawai za su yi tafiya ta siyasa. Shi kaga, saboda haka wayancan yan TikTok ɗin ma da ya dogara da su kenan, bai ma yarda da su ba, bai ma yarda za su iya mai komai ba. Kawai sai har sai ya danko ya dumbuzo. Da ya dumbuzo, saboda haka ya riga ya kwasa, idan sa a rufe aka je aka yi ta abu da sauransu. So ni a wannan mahanga ta ce, tunani na ne nake ganin, tunda ni na san halin sa, maybe abin da yayi Yawa, abin da yayi kenan.
Kai ka san halin abokinka.
Ka fahimce ni?
Eh.